Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya sanar da samun ribar naira biliyan 905 a watan Yuni da ya gabata. Hukumar ƙididdiga Najeriya ta ce tattalin arziki ya ƙaru. Wato hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce tattalin arziki na Najeriya ya ƙaru da kashi 3.13 a farkon shekarar 2025. Tsohon gwamnan jihar Benue ya ce har yanzu umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar kan kisan mutane a jihar ba a aiwatar da shi ba. Yayin da mutane ke farin ciki bayan da aka samar musu da rijiyoyi masu amfani da hasken rana a garin 'Yan Mamman da kewaye bayan rahoton Matashiya TV. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata, wato a yau muna Talata 27 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya sanar da samun riba da ta kai naira biliyan ɗari da wato 905 a watan Yuni da ya gabata. A wani rahoton bayanai da kamfanin ya fitar jiya Litinin, ya ce daga farkon watan Janairun shekarar 2025, watanni 5 ya tara rarar kuɗi da ta kai naira tiriliyan 6.96 wanda ya tura asusun gwamnatin tarayya. A rahoton, kamfanin ya ce ribar da ya samu ta biyo bayan biyan dukkanin harajin da ya yi. A cewarsa, daga watan Janairu zuwa Afrilun 2025 ya tura naira tiriliyan 5.583 zuwa asusun tarayya, yayin da ya tura naira tiriliyan 6.90 wato da ɗigo 961 zuwa asusun tarayya daga watan Janairu zuwa watan Mayun 2025. A cewar rahoton, a kowace rana ana samar da gangar ɗanyen mai miliyan 1.68, mafi yawa kenan tun daga watan Janairun shekarar da muke ciki. Sannan rarar man fetur ta da kamfanin ke ajiyewa ya ƙaru da kaso wato daga kaso 62 zuwa 71. Haka zalika, aikin saka bututun iskar gas daga Ajaokuta Kaduna zuwa Kano ya kai kaso 83 daga kaso 81 da yake a baya. Sai kuma cimma kaso 98 na aikin saka bututun mai na tsandauri wanda a baya yake kaso 97. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta sanar da cewar tattalin arziki ya ƙaru a Najeriya da kaso 3.13 a farkon shekarar 2025. A rahoton da hukumar ta fitar, ta ce kaso 3.13 cikin ɗari wato aka samu na haɓakar tattalin arziki a ƙasar a watanni 3 na farkon shekarar 2025. Sanarwar da NBS ta fitar a jiya Litinin ta ce hakan ya zarce kashi 2.27 cikin ɗari da aka samu a makamancin wannan lokaci na shekarar 2024 da ta gabata. Rahoton ya ce ɓangarorin da suka fi samun gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin sun haɗa da ayyuka da kuma masana'antu, yayin da a gefe guda kuma sabunta hanyar ƙididdiga ta GDP daga shekarar 2019, inda sabon adadin ya kai naira tiriliyan 205, a cewar shugaban hukumar ƙididdiga ta ƙasa Adeyemi Adeniran.
Sabon adadin ya ƙaru da kaso wato 41.7% idan aka kwatanta da shekarar 2014. Ya ƙara da cewa sassa wato ɓangare guda biyar da suka fi taka rawa wajen ci gaba sun haɗa da kasuwanci, noma da masana'antu da kuma kamfanonin sadarwa, sai man fetur da iskar gas. A cewar hukumar, ana samun ci gaba musamman a ɓangaren tattalin arziki wanda yake samar da ci gaba a ɓangare daban-daban na Najeriya. Al'ummar garin ‘'Yan Mamman da kewaye sun cika wato sun shiga cikin farin ciki da murna bayan da aka sama musu rijiyoyi masu amfani da hasken rana. Sakamakon rahoton Matashiya TV da ta yi kan yadda suke fama da matsananciyar wahalar ruwan sha wanda ta kai ga suna amfani da gurɓataccen ruwan sha wajen sha da kuma ayyukan yau da kullum. Ga wannan rahoto.
Daga nesan duniya ana zuwa ana mana murna, ana mana barka cewa mun samu ci gaba, ci gaba ya same mu, mun warke daga matsalar ruwan sha.
Farin ciki ya cika mana zukatanmu fiye da tunanin ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu a wannan yanayi ba, sai ga Allah ya kawo mu wannan rana.
Yanzu kuma mun samu ci gaba, an zo an mana sola mai kyau.
Dalilin zuwan ku mun samu waraka.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo naku, Ubangiji Allah ya haɓaka ku, ku wuce madiyan da ba ku tunani.
Gaskiya a yanzu a matsalar ruwa dai kusan an share mana hawaye gabaki ɗayansa dukkan.
Al'ummar garin 'Yan Mamman kenan da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a Kano da suka fita daga matsalar ruwan sha da suka fuskanta a baya tsawon lokaci. Bayan fitar rahoton binciken Matashiya TV dangane da matsananciyar wahalar ruwan sha da al'ummar wannan yanki ke fama da ita, da ma suka fara kai ɗaukin gaggawa na kai musu ruwan tanki tare da ƙoƙarin gina musu rijiyoyi masu amfani da hasken rana da nufin kawar da waccan matsala. Matashiya TV ta sake ziyartar waɗannan ƙauyuka da muka iske al'ummar cikin farin ciki da murna, ganin yadda suka yi adabo da waccan rayuwa. Tuni ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi har ma da wani ɓangare na ɗan siyasa suka kai ɗauki wancan gari. Da muka zagaya muka leƙa, mun gano rijiyoyi masu amfani da hasken rana guda huɗu da aka kammala da kuma tuƙa-tuƙa guda, sai kuma waɗanda ba a kammala ba guda uku. Ga dai yanayin da muka iske mutanen ƙauyukan a ziyarar da muka kai ta bazata.
Muna da yin godiya akan duk abubuwan da muka nema na rugoji dai an yi.
Ba mu kaɗai ba, har maƙwabtanmu mana kewaye daga nesan duniya ana zuwa ana mana murna, ana mana barka cewa mun samu ci gaba, ci gaba ya same mu, mun warke daga matsalar ruwan sha. Gaskiya ba abin da za mu iya ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su ma su girbi abin da suka shuka ranar gobe kiyama.
Wallahi mun gode, mun gode. Allah ya ji kan magabatan shi, in kuma suna da rai Allah sa su rabu da shi lafiya.
Yanzu kuma mun samu ci gaba, an zo an mana sola mai kyau, kuma mun samu ci gaba sosai. Solan nan alhamdulillah mun samu ƙarin ci gaba da kyau da kyau da kyau da kyau, tana ba mu ruwa fiye da yadda muke zato ma. Komai da komai, ayi wanka, ayi wanki, ayi abinci, komai dai yana wadata mu.
Eh, magana ta gaskiya game da wannan aiki, farin ciki ya cika mana zukatanmu fiye da tunanin ba mu taɓa tunanin za mu tsinci kanmu a wannan yanayi ba, sai ga Allah ya kawo mu wannan rana wacce ta zama abin alfaharin mu ga ko 'yan bayan mu in sun zo su ma za su yi alfahari da wannan ci gaba da wannan baiwa Allah ta zo ta yi mana, Anti Zara.
Wannan aiki da aka yi mana na ruwa, alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa yanda ta shayar da mu Annabi Muhammad ya shayar da ita, ko mai shayar da mu gabaki ɗaya.
Dan dole da mun tashi mun bar garin nan mun koma inda ruwa yake. Da lokacin da ka zo garin nan kai ka ga halin da ka inda mu. Amma yanzu gaskiya da taimakon Allah da taimakon ku kuma muna gode muku, muna ƙara gode muku da taimakon da kuka kawo mana da wanda suka wannan abun. Ubangiji kuma Allah ya saka masa da alheri, kuma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo naku, Ubangiji Allah ya haɓaka ku, ku wuce madiyan da ba ku tunani.
Domin Allah a ruwa alhamdulillah, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce mun gode wa Allah, mun gode muku da Allah ya taimaka ku kawo mana wannan gudunmawa, kuma mun yi godiya 100%. Dan yanzu haka ma ga ruwa normal an buɗe yana zan yanzu haka na ɗiba zan an buɗe yana zuwa. Daidai gwargwado sai dai mu ce mun gode wa Allah, Allah ƙara buɗa muku, Allah ƙara ɗaukaka ku.
Mai unguwar 'Yan Mamman Malam Sale ya ce a halin yanzu batun matsalar ruwan sha ta kau a garin, kuma tuni yara suka koma makaranta saboda ci gaban da suka samu.
Alhamdulillah, saboda kun zo dalilin zuwan ku kuma alhamdulillah mun samu waraka. Mun gode akan niyyar da kuka yi mana ta taimaka mana da ɓangaren mu samu waraka wajen harkar ruwa, kuma daidai gwargwadon iko mun samu kuma muna kan samu.
Malam Usman Ismail shine dagacin 'yan Mamman, ya bayyana farin cikinsa da godiya musamman ga mutanen da suka kai musu ɗauki, wanda a yanzu aka share musu hawayensu kan matsalar da suka fuskanta a baya.
Gaskiya an samu ɗauki kuma an samu tallafi da ƙungiyoyi da kuma wasu daga cikin shugabanni na harkar siyasa sun zo sun kawo mana tallafi, wanda gaskiya a yanzu a matsalar ruwa dai kusan an share mana hawaye gabaki ɗayansa. Dukkan garuruwan da su masu bayani na baya suka farfaɗa da ba su da ruwan shan nan, alhamdulillah yanzu an samu ruwan sha. Kuma wannan gidan rediyo mai tarin albarka Matashiya, muna mata godiya ƙwarai da gaske.
Sai dai sun sake mika kokon bara domin ganin an yashe musu wancan dam da suke gani zai samar da aikin yi a tsakanin matasan wannan gari. An gina rijiyoyin a cikin garin 'yan Mamman, Gidan Baushe, Dutsen Kafa da Kuzuttu. Tuna al'ummar wannan gari da suka yi hijira saboda matsalar ruwan sha suka fara komawa gida saboda irin ci gaban da aka samu a wannan gari. Daga cikin waɗanda suka kai ɗauki akwai ƙungiyar farfesoshi, sai wani mutum daga ƙasar Saudiya, sai kuma ɗaga attajirin nan Ɗahir Mangal da ƙungiyar The Heaven Home Foundation, sai Sanata Barau Jibrin da ya gina rijiyoyi guda uku, ko da dai ba a kai ga ƙarasa su ba. Duk da cewar akwai 'yan siyasa da suka dinga ƙaryata rahoton da ma wakilan gwamnatin Kano da suka aike da jama'a domin tabbatarwa, har zuwa wannan lokaci babu wata hoɓɓasa da suka yi a kai. Zuwa yanzu dai batun matsalar ruwan sha ta zama tarihi ta dalilin rahoton Matashiya da ya sauya rayuwar al'ummar wannan gari. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Yanzu ƙarfe 12 da mintuna 21, za mu karɓi saƙon talla, alabashi labaran ya ɗora bayan mun dawo.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar yanayi ta Najeriya NIMET ta ce akwai wasu jihohi da za su fuskanci ruwan sama mai yawa tare da iska wanda zai fara daga yau Talata. Hukumar yanayin ta ce a hasashen da ta samu, za a samu ruwan sama mai ƙarfin gaske a jihohin Kebbi, Akwa Ibom, Cross River da Niger. Sannan za a samu ruwan saman tsawon kwana 2.
Yanayin wato yayin da jihohin Nasarawa, Kaduna, Bauchi, Zamfara da Filato za a samu ruwan saman nan da kwanaki 2 masu zuwa. A wata sanarwa da hukumar ta fitar jiya Litinin, hukumar ta ce za a iya samun wasu da za su rasa matsugunansu sakamakon iska mai ƙarfi a jihohin Kano, Zamfara, Kaduna, Yobe, Bauchi, Jigawa, Sokoto, Borno da Katsina. A cewar sanarwar, jihohin da za a samu ruwan saman mai yawan gaske zai fara daga yau Talata. Sai kuma ake sa ran samun matsakaicin ruwan sama a jihohin Imo, Filato, Bauchi, Kaduna, Jigawa, Kwara, Katsina, Taraba, Benue, Ebonyi, Adamawa, Gombe, Abia da Akwa Ibom. Hukumar ta yi gargaɗi kan cewar daga yau Talata zuwa 24 ga watan Yuli da muke ciki, za a fuskanci iska mai ƙarfi a Kano, Yobe, Bauchi, Borno, Jigawa, Zamfara, Sokoto da Katsina. A cewar ta, iskar na iya kaiwa ga faɗuwar bishiyu, lalata gine-gine marasa ƙarfi da rushewar gine-gine. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya gargaɗi tsaffin jami'an 'yan sanda da su wato da suka kammala aiki kan yin kalaman da ba su dace ba ga hukumar. Wato sufeton 'yan sandan ya bayyana haka ne yayin ganawa da tsaffin jami'an helkwatar yayin 'yan sandan da ke Abuja, waɗanda suka gudanar da zanga-zangar lumana kan hana su haƙoƙinsu. Wasu daga cikin tsaffin jami'an sun mamaye harabar majalisar dokoki ta ƙasa, inda suke roƙo domin a cire su daga tsarin fansho na 'yan sanda wanda suka ce cutar da su yake. Waɗanda suka yi zanga-zangar mafi yawa daga ciki tsaffi ne waɗanda suka kammala aiki bayan cika ƙa'idar shekaru. Da yake yi wa tsaffin jami'an jawabi, babban sufeton 'yan sandan na ƙasa Kayode Egbetokun ya ce cire jami'an daga tsarin fanshon na 'yan sanda ba abu ne mai yiwuwa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sannan ya shawarci masu shirya zanga-zangar da su kaucewa yaɗa kalamai da ba su kamata ba, wanda ya ce hukumar ba za ta lamunta ba. Tun bayan sanar da zanga-zangar, sufeton 'yan sandan ya bayar da umarnin samar da isasshen tsaro domin ganin an gudanar da ita lami lafiya ba tare da hargitsi ba. Tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya ce umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar game da kisan mutane a jihar har yanzu ba a aiwatar da ko guda ba. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasar ya bayar da umarni domin ganin wato tun kafin zuwansa jihar, wanda ya ce a gaggauta kama waɗanda ke da hannu a ciki. Har zuwa lokacin da shugaban ya kai ziyarar jihar ba a samu wanda wato ba a samu matakin da aka ɗauka ma wani daga cikin waɗanda ake zargi ba. Dalilin kenan da shugaban ya fusata bayan tambayar babban sufeton 'yan sanda na ƙasa ina mutanen da aka kama yayin da ya kai ziyara. Da yake zantawa da gidan talabijin na Channels, Ortom ya ce shugaban ƙasar ya bayar da umarni ga tsaffin gwamnoni da gwamna mai ci, har ma da jami'an tsaro da ma shugabannin gargajiya domin ganin an zauna ta yadda za a shawo kan rikicin. A cewarsa, har zuwa yanzu ba a taɓa zama ko sau ɗaya ba a kan batun. Ortom ya ce har yanzu suna jiran kira daga gwamna mai ci na jihar domin ganin an zauna tare da tattaunawa a kan batun. Ya ce kisan mutanen da aka yi a garin Yelewta da wato ya ɗauki hankali, kuma shi ma ya damu domin ganin cewar yankin yana daga cikin ƙaramar hukumarsa. Fiye da mutane 100 aka hallaka yayin da wasu da dama suka jikkata sanadin harin. Dangane da ƙoƙarin da ya yi lokacin yana gwamna a jihar, Ortom ya ce ya yi duk mai yiwuwa tare da janyo sarakunan gargajiya kusa har ma da jami'an tsaro da ma ƙungiyoyi domin shawo kan duk wani rikici da ya mamaye jihar. Ya ce wasu daga cikin masu haddasa rikicin a jihar sun fito ne daga ƙasashen Nijar, Chadi, Mali, Senegal da Libya. Ortom ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin da ya yi akan kisan da aka yi wa mutanen a garin Yelewta, yana mai cewar gwamnatin da ta gabata ta gaza magance rikicin. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran ranar na daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.